Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
Inna banna a haka.
Kwanta, kwanta kin ji?
Inna baya.
Yauwa 'yata. Haihuwa.
Su waye?
Haihuwa muka zo.
Waye ya ba ku izinin shigowa nan gurin?
Bayana inna. Na bayana.
Ina fayil ɗinmu nake nema?
A ina ake samo shi?
Shin ba ku taɓa zuwa asibitin nan ba ne?
Ba mu taɓa zuwa ba.
Allah inna ni dai ki kwantar da ni ba.
Ki fita min daga cikin ofis. Baiwar Allah, na ce ki fita min a ofis.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka. Komai
Na yi kuka, na yi takaici cikin wannan halin. Na fuskanci ɗan cikinta yana da rai. Cikin gaggawa.
Allah gatan maraya, duk yadda ya so ya tsara, da a cikin matacce ya raya.
Cikin gaggawa na yanka cikinta kuma yana da rai. Jama'ar unguwa suka taso gadan-gadan da fetur za su ƙona asibiti. Ba a kai ga ƙonawar ba, Allah ya kawo jami'an tsaro suka hana, sannan suka shiga domin jin yadda aka yi haka ya faru. Suka tadda 'yan mata guda biyu, suka yi gaba da su domin faɗaɗa bincike.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, Amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka. Bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku
Ke kina ina a lokacin da abin ya faru?
Ni ba zan iya ce miki ga inda nake ba kuma ga abin da nake yi.
Kamar ya biki san inda kike ba?
Eh, saboda abubuwan sun yawa. Ni ban ma san abin da yake faruwa ba sai da na ji hayaniya na leƙo waje, ina leƙowa kawai sai na gan ku.
Haƙƙin waye kula da mara lafiya?
Eh, haƙƙinmu ne. Amma ba komai zan iya lura da shi. Ni in fact ma in gaya miki, ni banda mun zo nan gurin ni ban san abin da zan iya gaya miki ba saboda ban san abin da zan faɗa ba. Kuma sannan ni ban ga dalilin kawo ni nan gurin ajiye na inda ban saba ba. Dan ni daga baya ma na yi tunanin kariya kuka zo ku ba mu, ashe ba haka ba ne, kawai za ku je ku kawo mu.
Kin san wace iriyar magana kike faɗa? Kin san a ina kike?
Kin ga ki dakata, duk wannan mazuran naki ba shi zai sa a rikici ba. San wace ce ne baki san waye ubana ba. Don haka you have to be careful with me.
Sajan! Ku zo ku fitar min da ita ku kai ta cell sai in ga da abin da take kama takama nonsense.
Kar ku ɗauka. Komai kai dole sai dawo.
Hajiya, magana ɗaya a shawarce. Gara ma ki rabu da maganan ansar aiki. Ki haƙura da maganan nan, ki turo mijinki kawai, ina ganin zai fi.
Mijina kuma? Ta ce fa. Ni ma na da iko akan ta kamar yadda yake da iko akan ta.
Ba wannan batun ake ba, maganan bili ake ko rashin sa.
Alhaji, wai baka jin komai ne? Bayan na gaya maka abin da ya faru da Hanan, amma ka zauna kana karanta jarida?
Ko yanzu ki a tunaninki ɗaya daga cikin member of this family a ce wai ba zan ji ba a waje kafin in shigo gida har sai na zo nan ke a bakin ki zan ji? Na ji wannan magana tun kafin in shigo na gida.
Kana nufin ka ji wannan magana? Ka dawo amma ka zauna hankalinka a kwance, me kai akai ko kuma me kake shirin yi akai?
Ban yi komai ba kuma ba na shirin yin komai a kai saboda
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba.
Daddy, na tafi.
Zo zo zo.
Bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka.
Ina ƙara jan hankalinki. Kin ga wannan aiki da kike yi? Ba fa dan kanki kike yin sa ba. Amana ce fa ta al'umma kika ɗauko, kin ji na gaya miki. Duk mutumin da zai ji ba shi da lafiya, ko ƴarsa ko matarsa ko wani nashi ya ji ba su da lafiya, a ɗauko ranga-ranga a kawo muku, to amana ce. Saboda haka ya zama dole ki san wace ciki, kuma kar ki manta ki tsare mutuncinki, ki tsare mutuncin gidan nan. Ina gaya miki wannan, zaki ga kamar wasa nake gaya miki wannan. Kullun zaki fita sai na gaya miki wannan, kar ki ga kamar zaki kamar wasa ne, sai nan gaba zaki ga amfanin abu.
Insha Allah.
Allah ya tsare. Hukuma suka taba, bai kamata mu ainihin yi wa hukuma katsalandan ba, a bar hukuma ta ɗauki matakin da ya dace a kansu. Wannan shine abin da
Ban gane me kake nufi da wannan maganan ba. Ya za a yi a kama 'yarmu ka ce wai a bar hukuma su aikin su a kanta?
To sai me wasu katsalandan? Eh?
Gaskiya ne, I'm not living her there.
To sai ki iya kin ga ki kiyaye kanki, kar ki je ki ja mana wata magana. Kin ji na gaya miki. Yan jaridu idanunsu a kanmu suke, akan kowa yake. Kar ki je ki wani abin da za a zo ana cewa muna ƙoƙarin hana hukumar yin aiki ta. Please.
Ba wani abu zan yi ba, kana da matsayi a garin nan. Ya za a ci mutuncin 'yarmu kuma ba za ka yi wani abu a kai ba? In yi magana ka ce min ba haka ba, in ba za ka yi ba ni zan yi.
Sai ki fata in tana da gaskiya za a sake ta. Sai me? Please don't interrupt, please.
Abin da nake so ka sani, Alhaji, shine power mu akan wannan case ɗin ta yi elapse, domin human rights sun riga da sun shigo daga ciki. Saboda haka sai dai mu jira mu ga ya kaddarar su za ta kaya a kotu.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar gaskata ba.
Na gode, 'yan sanda.
Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku
Mun je asibiti a ba mu gawa, an hana mu, an ce sai dai kun yi bincike za a ba mu wannan gawa, kuke da ikon ba mu gawa.
Wannan magana haka take, kuma abin da ya kawo ni wurin ka dama kenan. Ina so na yi maka wasu 'yan tambayoyi da za su ba mu damar yin bincike yadda ya kamata, sai mu dawo muku da gawar 'yarku.
To, bayan ta mutu wani bincike kuma za a yi?
Baba, eh, Mubina yanzu ba 'yarku bace ku kaɗai. Gawarta ba taku bace kuma. Ta gwamnati ce da kuma al'umma. Saboda haka gaskiyar magana ku yi haƙuri sai na gama bincike.
To, na gode, Allah miki albarka.
Yanzu zan shiga daga ciki, akwai tambayoyin da zan yi wa inna sannan na yi mata gaisuwa.
To, na gode.
Hakkin rai kar ku ɗauka. Bayan
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah wanda ya halata kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Ya Allah, ka ƙara riko da hannayenmu cikin sutura da albarka managarciya. Haƙiƙa mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin kayayyakin sakawa da sauran kayayyakin kwalliya na mata masu daraja da matuƙar kyau gaban sha'awa da kuma nuna ƙasaita a duniyar ado da kwalliya. Eh, shakka babu. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Yobe masu albarka, ni Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Musulunci na Alhikima, zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7, insha Allahu Rabbi, zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji. Bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu, insha Allahu za mu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri. Zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu, insha Allahu Rabbi, da izinin Allah. Allahu daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Potiskum, inda za mu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Potiskum, a nan layin Police Station, layin Jujun Osi, a nan cikin garin Potiskum da izinin Allah. Bayan mun gama da Potiskum da izinin Ubangiji, za mu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8 za mu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki, insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma.
Za a neme ka domin a nemi jari mai ƙarfi a sa a hannunka wanda za ka zo ka bunƙasa wannan tafiya taka domin matasanmu su samu abin yi ba tare sun dogaro da gwamnati ba. Wannan Saka da ka zo da shi, insha Allah za ka ga sakayyar da zamu.
Saka da alkhairi.
Baiwa Allah, lafiya? Me ya faru?
Na yi missing flight, agent ɗina baya ɗaukan waya, ƙarshe ma ya zo ya kashe wayan shi.
Yana bin yan kayi na yi.
Ina za mu je? Kaga, wai dan Allah ina za mu je?
Wannan shine maganin matsalar ki.
Ta'awun Traveling and Tours Nigeria Limited.
Amma alaikum salam. Barka da zuwa Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited. Ta'awun Traveling and Tour suna muku barka da zuwa.
Barka ne.
Ta'awun Traveling and Tour su kaɗai ne za ku iya booking ɗin umara ko aikin haji, sannan muna ba da reservation visa, sannan muna booking ɗin hotel.
Lallai kam Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited shine zaɓi na.
Domin gujewa faɗawa hannun 'yan damfara, wato 'yan bani na iya, Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited shine zaɓin ku. Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited za ku same mu a gidan Buhari, shago mai namba 12 13, wanda yake a kan titin Zoo Road, Kanon Dabo. Ta'awun Traveling and Tour Nigeria Limited domin tafiye-tafiyenku ƙasashen duniya.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Duniya ashe akwai kiyama, hakkin rai kar ku ɗauka, komai kai dole sai dawowa.
Yanzu saboda Allah kun hana ni gawan 'yata? Yanzu bibiyan me kike min? Me yasa za ki rinka bibiya na? Da wanne zan je?
Ai wannan rashin adalci ne. Yanzu saboda Allah, dama an ba da gawan ma, yanzu in baka da manya shikenan sai ka wulaƙanta. Haba dan Allah, saboda Allah, Allah ka share mana hawaye, ka ji kukanmu.
Wannan abun bai dace ba wallahi.
Ni ma dai haka na gani, mama.
To saboda Allah, Wallahi wannan ai ceton rai ta yi, amma kuma ya zama mata jangon.
Wannan ai wajen ceton rai ne.
Wallahi. Allah dai ya kyauta kuma Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama.
Wallahi. Ya ji kan musulmi. To amin amin. Su ba da gawan ma abin ya zama ja'in ja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yi haƙuri, wannan ya zama wajibi. Na zo ne miki wasu tambayoyi akan rasuwar yarki. Kuma insha Allah za a ba ku gawarta. Zan dawo nan bayan uku.
Ina jin ki. Ban yi haka don wani mummunan manufa ba. Na yi haka ne don kar a yi biyu babu. Ba uwa ba ɗa.
Allah ne ya bani iko kuma yana tare da ni, kuma shi kaɗai zai fitar da ni.
Wanda irin abu ne wannan? Wanda irin abu ne wannan? Ka mutu baka huta ba. Menene ya rage maka? A ɗauki gawan ka je a kai ka binne ka kenan? Abin da ya kamata kenan. Eh? Ba a yi ba? To Ubangijin Allah ya shirye mu shirin addinin Musulunci. Ubangijin Allah ya shirya mana manyan mu. Ubangijin Allah ya shirya mana su. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai abin har da yan sanda? Har da yan sanda? Gawa ma ba ta huta ba? Wanda irin rayuwa ne wannan? Kai! Wayo Allah, mun gode maka Allah, ka kawo mana ɗauki ya Ubangijin Allah, ka taimaki wannan bayarwa Allah ya Ubangijin Allah kai! Wayo Allah na.
Ai wallahi hakkin gawa ma kaɗai ba zai bar su ba.
To, ki ma kya faɗa. Ai yanzu za su fara gani in dai yanzu ne, billahi lazi akan mutuwan nan. Ke zaman lafiya ma ba za su taɓa yin shi ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. San da zuwa.
Masha Allah. Masha Allah.
Sannu da shigowa.
Yawa. Na ɗan samu shayi mai ɗan zafi haka.
Akwai shayi, wannan dole ne.
A yanzu daga police station nake. Ba yadda ban yi da su ba akan in samu belin yarinyar nan, amma abin ya gagara. Nayi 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 nayi, abin ya gagara. Na canja sai na biyo wani lissafin daban. To yanzu dai na gama tsara duk abin da zan tsara, kuma ya faɗa min daidai da yadda nake so. Yanzu na lissafa za a kawo kes ɗin yarinyar nan kotun ki za a kawo. Ke kuma idan kes ɗin ya zo gabanki sai ki ba da belinsu. Idan kika ba da belinsu, kina ba da belinsu, sai in je in samu prosecutor ɗin, sai mu daidaita da shi, sai mu gama. Muna magana in ya so kawai sai a kori kes ɗin kawai, sai zamanto an gama da kes ɗin.
Gaskiya wannan haka, Alhaji. Kuma ba zan fara akan 'yata ba. Kai mijina ne, dole ne in yi maka biyayya. Amma idan ka bi Allah da manzansa, akasin haka ba na tare da kai. Zan yi hukunci da gaskiya a kowane hali.
Yanzu ba ni da alfarma a kotunki.
Ba kotuna ba ce. Kotun gwamnati ce, kuma an gina ta ne akan a ƙwato wanda aka zalunta hakkinsa. Don haka ba zan zaɓi son zuciyarka ba. Na san hukuncin Allah akan azzalumai kuma mugayen alƙalai, don haka ba zan kai kaina wuta ba.
To ai magana duniya ake yi nan, ba maganar lahira ba ce. Magana ake ta abin da ya faru yanzu nan, maganar lahira ake yi. Dukkanin yaran nan fa babu wanda aka kama da wani abu, kaddara ce fa ta same su fa. Za ki bar yarki ta cikinki a wancan basibar da bala'in, ki zo gida ki kwanta ki bacci?
Ni da diyar da shari'a ta kaya zan yi hukunci da gaskiya, zan kuma ba kowa hakkinsa. Bukat.
To bari in gaya miki wani abu, da kani har baban yarinyar nan Talba, da kani har shi, babu wanda bai da kuɗin da ba zai iya biyan diyar ta wannan ran ba. Kai bari in gaya miki, wallahi ni idan zuri'arsu danginsu wallahi ta kashe, wallahi zan biya diyarsu. Allah ya min arzikin da zan iya biya ko menene a biya. Ba zan yadda a wulaƙanta min ya ba, ba zan yadda yata ta wulaƙanta ba. Ba dai abin da zaki ba, to ki iya abin da kika yi. Ai ita kotu ba ko da yaushe kawai yankewa ake lokaci guda ba kawai a yanke. In bayan ke kotun akwai wata kotun.
Kwarai kuwa.
Akan talaka, akan talaka zaki zauna ki wulaƙanta 'ya'yanki akan talaka. Talakawa ne su faɗi abin da suke so a ba su. In kai haka ba ka ba su wani abu, ka taimake su.
Shi ma talaka yana da 'yanci.
Da Allah malama yi mana shiru, da Allah. Da Allah yi mana shiru, da Allah.
Allah rufe mana baki.
Ni dai na gaya maka, ko me zai faru sai dai ya faru, ina bayan gaskiya.
Wanda gaskiya ke bayan ta? An gaya miki kina bayan gaskiya. Na gane, na riga na gano ki. Na riga na gano ki tun ba yau ba. Bakin ciki kike wa 'yata, bakin ciki kike wa 'yata. Dan ba zan ce 'yarki ba. 'Yata bakin ciki kike mata. Ya isa.
Wai kin san cewa Hanan, muna ƙoƙarin wuni ne a gurin nan? Babu wanda ya zo neman mu, babu wanda ya zo gurin mu, sannan kuma ko abinci babu wanda ya kawo mana. Wai me yake shirin faruwa da mu ne?
Ta ya za a yi sani bayan tare da ke muke zaune a wurin nan? Ke ni fa bari ma in gaya miki ba, dole ne sai mun fita daga wurin nan nan ba da jimawa ba wallahi. Wai tsaya ma in tambaye ki tukunna. Wai me muka yi? Me muka yi da za a ɗauko mu a kawo mu cikin wurin nan? Lokacin da muke kwantar da marasa lafiya su samu lafiya, akwai wanda ya taɓa zuwa ya ce mana ya gode ne ko kuma aka yi mana godiya? Sai yanzu kawai saboda an gagawa? Ke ni bari ma ki ji in gaya miki. In na fita daga wurin nan dole ne in shari'a da gwamnati a matsayina ta 'yar ƙasa. Saboda dole ne a bi min haƙƙina.
Malam Tsalha, baka gaza ba wajen ba matarka hakkinta ta kowace siga. Sai dai abu guda. Matarka tana so a raba aurenku ne. Ta ce ba ka sallah. Amma daga ƙarshe ka ce mata rashin sallarka yana da alaƙa da arzikinka. Ce wannan kotu mai adalci ta barka da arzikinka, ta raba ka da matarka.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba.
Next.
Shari'a da muke da ita ta gaba ita ce shari'a tsakanin gwamnati haɗin gwiwa da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama wadda
Ku ɗauka komai kai dole sai dawowa.
Daban-daban. Duk wanda yake da wani matsala, musamman mu mata, musamman mu mata, duk wani matsalan da yake damunka, musamman kan haila, kan wasu abubuwa na mata waɗanda muke fama da su, to kada ku tsaya daga baya, ku zo ku karɓi maganinmu. Maganinmu kuma yana da kyau, duk wanda ya amfani da shi zai ji daɗi.
Yan uwa, muna da ingantattun magunguna abin da ya shafi ɓangaren ido. Muddin jijiyar idon bata mutu ba, insha Allahu in ka tuntuɓe mu za mu ɗora ka akan magani kuma za ka cimma nasara. Ido ko da baka gani, in dai ka je asibiti sun tabbatar wannan jijiyar bata mutu ba, to za a cimma nasara. Abin da ya shafi kuma yana ko ganin hazo-hazo ko kuma ganin igiya, insha Allah za a cimma nasara da yardan Allah.
Miɗo ewna denɗiraaɓe am Fulɓe be kuma denɗiraaɓe am rewɓe, haa to on woni pat, ta on acca ɓe hokka on labari ɗo ɗo. Miɗo mari magani je ko on yiɗi pat. Miɗo mari magani irin haila to vonnini on. Miɗo mari magani nyawu gite, miɗo mari maganiji dai feere feere, ko moye dai wadda damuwa muɗum, kuma insha Allahu to on yari bo on nanay belɗum magani amin. Min ɗon ha Nigeria, ha Gombe, min ɗon Kano, min ɗon Jigawa, min ɗon Kebbi. Nden bo to on wari, nda nombaji amin ɗo wanca. To on hoosi nomba ɗo bo, to on noddi, insha Allahu min notan on bo min hokka on magani, insha Allahu da yardar Allah.
Ummatore nanoɓe ɗemngal Fulfulde, min ɗon mari lekki haala gite. To on ɗon mari saɗirma, ko gite ma darata boɗɗum, ko gite ma ɗon wurtina ƴiyam, ko ɗon ñaña, ko ɗon tufa, to Allah munyi min dokkete lekki, Allah bo ittante miskila man ɓe bawɗe mo dunnaɓe bawɗe amin, ɓe bawɗe maako, ɓe yerdigo maako, to Allah munyi on naftotiray. Fahin bo haala darani ɓikkon rewɓe ɓe ɗon giɗa saɗirma haala perte blanche, haala ko darani haala hayla maɓɓe ɗon ɓilla ɓe ɗo, to Allah munyi min ɗon mari leɗɗeji amin, min dokkay bo Allah hurgay. Yimɓe Ngawndere, on andi hitande fu mi ɗon wara, bo to mi wari mi ɗon nasta ha radio CRTV, mi ɗon sala suudu baaba. On andi bo Docteur Isa Abubakar, o ɗon madda kuuje ko nafata on, na ɗum kuuje zamba, ɗum kuuje goonga ɓe goonga. To min ngoodi min ngi'ay min ngoodi, to min ngala bo min ngi'ay min ngala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yusuf, Abubakar, sai mun yi magana.
Maza, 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 ango ka sha mai. Allahu akbar.
Wai Allah, inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai, subhanallah.
Yana ci kwana 4 ɗakin POP ɗakin amarya ya zubo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu mai mafita?
Igwe Magic Nigerian POP.
Ina ne bai karasa ba. Lokacin da ta
Ku ba mu awa 24, za mu yi mishi sabo a maida shi na zamani. Sannan za mu ba shi garanti da kansa ya hauye lilo a kansa.
Shi POP?
Shi POP. Igwe Magic POP Nigeria Limited. Mun tanadan muku POP kala daban-daban wanda suka hada da POP full ceiling, POP skirting, molu, TV stand. Sannan a ɓangaren fentina muna stucco paint, muna screening, muna travertino, balbeto, silcot, dukkanin wani nau'ika na design decoration na gida mukan yi shi cikin sauƙi, cikin rahusa. Muna zuwa ayyuka lungu da saƙo wanda suka hada da su Nijar da Sokoto. Za ku iya tuntuɓar mu a ofis ɗinmu number 1 Ƙofar Famfo, MTY Plaza, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan number waya.
Za ku yi, za ku yi. To ku shiga ku yi.
Ku kai na asibiti. Wani abu ne ya duro min.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka.